Abba. Amma Abba, lafiya ne kana ta zubar da hawaye haka?
Babu komai, komai kawai abu ne.
Abba, mu fa yaranka ne, bai kamata inda wani abu a ce Abba kana ɓoye mana.
Na ce maka babu wata matsala, babu wata matsala, ka je mana.
A'a.
Ka ga da Allah tsaya. Menene haka? Da Allah tashi ka bani waje. Ka bana son wata magana fa. Ka ɓace mu. A'a. Za ka ɓace mu ko kuwa?
Hamza.
Na'am, yaya Umar.
Akwai wani ɗan abu da yake damuna kwana biyu a cikin zuciya.
Ya Umar, me ke damun ka?
Hafsa ta juya mun baya kwana biyu. Dan har ce mun ta yi, in daina yawan kiranta a waya. Kai da ƙarshe ma wasu kawai ta nuna mun ita aure tsakaninmu wai zai yi wuya.
To, Hamza, Hausawa dai sun ce ruwa baya tsami banza. Amma shawarar da zan baka, goben Allah ya kai mu, ka je ka same ta, ko ma me kenan ka lallaɓe ta, ka matsa mata ko me kenan Allah da za ta gaya ma.
Kana ganin ne haka zai fi?
Gaskiya zai fi.
Ke? Ba komai. Kaga yanzu ga dare yayi, kuma na fara jin bacci.
Wallahi ni kaina nan gurin bacci ne nake ji, mu tashi mu shiga.
Kana hutawa ne?
Ina ɗan karanta jarida.
To dama, Abba, dama na so akwai wata magana da na so na yi.
Lafiya ne ko?
Jiya da na je gurin Hafsa, na je gida. Muna cikin hira sai na hangi mahaifinta yana zuwa. Yana zuwa kawai sai ya ce min kar in kuskura in ƙara zuwa gurin 'yarsa.
Ka yi musu wani abu ne?
Ba wani laifin da na musu. Dama na je ne akan tana gaya min cewa aure tsakanina da ita ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Ni ma ban san dalili ba.
Aure ba zai yiwu tsakaninku ba. Kuma bata ce ma komai ba?
Ba ta gaya min komai ba.
Abin da za a yi, ka koma ka je ka same ta. Ka tambaye ta menene dalili.
Yadda duk kuka yi, ka dawo ka gaya min. Ka ci ko?
To Abba, insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa.
To shi.
Hamza. Yana ka fito ka zo ka tsaya kai kowa na bacci a ciki da na zo an buɗe ƙofa. Na leƙo kuma na zo na ga ka tsaye, ka san ƙarfin yanzu kuwa?
Wallahi Yaya Umar, akwai wani abu ne da yake bani mamaki.
Kamar me?
Abba mana. Abba kullum ko da yaushe in ya zauna bai da wani abu sai dai kaga yana zubar da hawaye.
Hamza kenan. Ni kaina abin da yana damuna sosai. Amma ka san yanzu dare yayi ko? To ka bari insha Allah gobe in muka tashi ko kafin ya fita sai mu je mu same shi.
To amma ka san cewa Abba ko da yaushe in mun mai magana sai dai ya ce ba komai, ba komai, ko da yaushe abin da yake faɗa kenan. Kuma mu 'ya'yan shi ne, bai dace a ce inda wani abu Abba ya dinga ɓoye mana ba.
Kar ka damu. Allah ya kai mu gobe. In Allah ya kai mu gobe sai mu je mu same shi. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji? Shiga daga ciki. Abba. Abba. Abba, na je gurin Hafsa. Ta gaya mu duk abin da yake faruwa. Abba, ina so ka gaya mu me asali na kuma me tarihinka. Abba, ba zan bar nan gurin ba sai ka gaya mu me asali na kuma me tarihinka. In ba haka ba Abba, a gidan nan sai dai a kare jini, biri jini a gidan nan.
Kai Umar, kana da hankali? Kai, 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 kai. Kamare Umar.
Umar, amma ne kai.
Hamza! Umar!
Abba, zauna. Na ce ka zauna. Ko duka na ni ma za ka yi? Eh? Ko duka na za ka yi?
Ba ku tausaya min a wannan halin da nake ciki ba. Bai kamata a ce Umar ka yi abin da za ka tayar min da hankali ba. Menene na tada hankali? You have every right to know the truth. Ba sai ka yi hayaniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar. To. Ni sunana da mahaifina yanka rago a kai shine Adamu. Amma kakata ita ta maida min da suna Adamu, kuma kowa yake kira na haka. Kuma inda za ku lura ko kuma kuka sani, za ku lura da cewa rayuwata ina tafi da ita ne a daidai tsarin da mutane sukan kira ɗan boko. Saboda orientation ɗin karatunmu da muka samu, dan ni na yi karatuna ne a waje a Ingila. Labarin yana da tsayi, kuma labarin ba abin da zan ɓoye muku. Ni dai da kake gani da kuma labarinka ya samo asali ne da Waye shigo ba wanda take?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
My doctor.
Hajjaju. Barka dai.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Lafiya kalau.
To madalla. Kwana biyu.
Lafiya kalau, doctor.
Kwana biyu dai na gani shiru kuma sai ga ki asibiti, ina fatan lafiya.
Wallahi na shigo ne a auna ni a ga ko ya sauka, kuma har an gama shi ne ce bari shigo mu gaisa.
Hajiya, me ya zafi haka kike ta damuwa, ki sa kanki cikin damuwa? Hajiya, kina da kuɗin daidai misali, kina da rufin asiri, kin fi ƙarfin abubuwa a rayuwa. To me zai sa kullum jinin ki ringa hawa, Hajiya?
My doctor, kana magana kuɗi, kuɗi ne, kai ma ba kana da su ba?
Wa? Ni? Ai, haba Hajiya. Ana ta maguza kirki ake ta cewa ki. Hajiya, mu da muke aikin gwamnati sai fa ƙarshen wata ake ba mu kuɗi. Sannan mu ɗauka. Ba ta sana'a muke ba, da shi muka dogara. Magana da muke da ke Hajiya, a yanzu 10,000 ne ta da a account ɗina.
Ba ka da more than 10,000 account?
Of course, Hajiya. To, kana da 'yan uwa, kana da iyali, da shawarar abubuwan da ba a rasa ba. Ba kai kaɗai ba ne, kuma akwai abokan arziki da za ka taimakawa. An san kana aiki, to dole wani zai zo ya kawo maka matsalarsa. Kuma Ubangiji ya umarce mu da cewa mu taimakawa wanda yake nema. Ko ba haka ba? To kin ga shi ma taimako yana da daɗi. Wataƙila sai ki ga Allah ya buɗo mana ta wata hanyar da ba mu taɓa tsammani ba. Wannan shine kawai Hajiya, amma ina ganin ya kamata ki yi haƙuri. Wai ma me yake damun ki Hajiya, da har wannan jinin naki a ce kusan koyaushe kina hanyar asibiti jinin ya hau?
Doctor, wannan magana ba za ta yi ba sanin me yake damuna. Sai dai mu samu lokaci zan kira ka gida ka zo mu zauna mu fayyace maka dukkan matsalolina. Insha Allah.
Eh to ba matsala, in dai wannan ne na shawara ne sai in baki shawara, amma dai ya kamata a rage tunani Hajiya.
Ba damuwa.
Allah ya rufa asiri.
Amma yanzu abin da nake so da kai shi ne, kaga na zo asibiti ne ba ni da tunanin zan je wani wuri ba to da ce na. Amma ina so tunda akwai layuka na na waya a hannunka, ka tura a cikin ɗaya daga cikin account number ɗinka sai a saka maka ko 'yan miliyan 1 ce.
Are you serious?
Ba dai a ba doctor. To me a to ai wannan ba na abu ne, miliyan 1 ko wannan na baka ai ba na abu ne.
Miliyan 1?
Eh. Ka samu ka ɗan ƙara cefane.
A'a. Hajiya, to godiya nake.
Yawa, to ba
Insha Allah yanzu da zai wa zan Allah ya Ba matsala Hajiya.
Shi ke da kuma ya zan maka waya. Samu lokaci mu zauna.
To Hajiya, na gode.
Yawa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi. A dai bi dokoki da a samu abun nan.
To ba damuwa.
Ɗa kuma ya cancanta ya zama mijina. To amma ta yaya zan same shi? To bari in kira shi a waya in gaya masa cewa ina son shi. To amma kuma kar ya rena ni, mutunci na ya zube a idonsa. Kai, no, bari dai in kira shi.
Hello, Hajjaju Baitullahi. A lafiya kalau wallahi, ya gida? Ya hajiya? To alhamdulillah.
Allah, ina so ka zo ne. Yanzu ina son zan yi wata magana da kai.
Kina son gani na daren nan? Eh to, matsala guda ɗaya hajiya, gashi bana kusa, ba sai da za a yi. Ina ganin me zai hana ki haƙuri, idan Allah ya kai mu gobe sai in zo sai in ganki. I promise, yeah, I promise. To shi kenan hajiya, Allah ya tashe mu lafiya. You too. Ya gida?
Lafiya lau, ka sha mana haba. Kai sai ka ringa ɗari-ɗari kamar wani baƙo. Doctor, sai dai haƙuri da ni na dame ka da waya, na san ka bar a lot of abubuwa ka zo.
Ba komai hajiya, wallahi karki damu. Tun da ke ga na zo to da ɗan sukuni ne. Da babu sukuni ake son zan gaya miki. Ya mutan gida? Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato doctor, na san za ka yi mamakin abin da zan gaya maka idan har na ce maka shekara ta ɗaiɗai 38 a raye amma ban yi aure ba.
To kina da wata matsala ne hajiya?
Ba ni da matsalar komai.
To me yasa?
Kawai dai rashin ban samu mijin ba ne.
To Ubangiji Allah ya baki nagari.
Amin, sai dai yanzu ina ganin Allah ya kawo, sai dai ban sani ba ko idan na gaya mishi zai amince?
Eh to, ina ganin a yanda muka yanke za mu ringa ba junanmu shawara. Ina mai baki shawara ki gaggauta sanar da shi. Ko Allah zai sa ya amince. Kin ga idan ya amince, shikenan sai mu zo mu sha biki. Domin duk martaba da ƙimar ƴa mace, to in dai ba ɗakin mijinta yake ba, to ba kin ga ki shiga ɗaki ki Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Doctor. To a gaskiya doctor, ba kowa ba ne, kai ne.
Ni kuma hajiya?
Tabbas. Kai ne wanda nake muradin aura, wanda zuciyata ta daɗe tana ɗawainiya da ciwon san shi a zuciyata. Shi yasa na ga ya kamata in sanar da kai ko za ka amince da kasancewa tare da ni.
Ikon Allah.
Na yi maka tsufa ne?
Ah, no, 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 hajiya. Ina ganin ba zan iya ce miki komai ba yanzu hajiya. Wannan ba magana ce da za mu yi ta a kai ko in ce a yanzu ba. Ki bani kwana 2 zuwa 3, zan yi shawara da tunani duk abin da ake ciki za ki ji ni insha Allah.
Ba damuwa, hakan ma daidai ne.
Ikon Allah. To, hajiya zan koma.
A haba mai doctor, muna hira kuma dandanan ka ce za ka tafi? Ko akwai damuwa ne?
Ai ɗan wasu uzururruka ne gwanda in je ne kuma duk dai in fara Ƙoƙarin ganin me za a yanke shawara akan wannan magana ta ki da kika bujiro da ita.
Ka dai matsa dai sai ka tafi. To ina zuwa. Minti 2. Eh.
To, zan koma.
Ah, tsaya mana.
Hajiya. A'a, na me wannan?
Just 1 million ka sha mai.
Ba zan taɓa.
Haba. Me yasa kake min haka, my doctor? Ai kayana naka ne. Duk lokacin da na baka abu, feel free, kar ka damu da wani komai. Kawai ma wannan na baka ne kawai ka sha mai. Kai fa na taso ka, ka bar abin da kake ka zo don wata biyan buƙata ta, to don na baka wannan menene? Karɓi ko kuma sun yi kaɗan a ƙara maka.
Ai kuma kin ji, Hajiya. Miliyan 1 kuma, Hajiya.
Me amfanin kuɗin?
To Hajiya.
Ba komai.
Na gode.
To madalla.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya shige mana gaba.
To madalla, na gode my doctor, a gaida gida, a gaida iyali. Bye. Assalamu alaikum.
Jidda, me kike gani? Ba komai.
Haba, da komai mana. Ka zo ka zauna shiru kai kaɗai.
Ko ina nazarin rayuwa ne, Jidda. Me aka yi?
Kowace rayuwa bayan ga mu tare da kai? Dan Allah gaya mun me ke faruwa.
To, wato Jidda, wani nazari nake. A gaskiya ina tunanin ina son ka.
Amma ba komai. Ba wani abu ne, ya halatta ka ƙara aure. Amma fa ka tuna da girman alƙawari a addinin Musulunci. Ka yi ma alƙawari ba za ka ƙara aure ba. Mu kaɗai za mu zauna tare.
Eh, Jidda. Wasa nake miki ba. Ki kwantar da hankalinki da Allah. Tsokanar ki nake. My dear, me ya faru?
Haba, ya ka daɗe haka? Dan Allah ina ka zauna?
Baby na, ki haƙuri. Kin san yanayin aiki. Yau mutane sun mun yawa ne sosai a office. Shi yasa na daɗe.
Kai, dan Allah, zaman falo ni kaɗai gida ba daɗi, ni har kwalliya ta ta goge wallahi. gaskiya.
A'a, Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Ana ma waya zuwa. Ka ɗauka mana. Hajiya Ramla ce. Dan Allah.
Hello, Hajjaju Baitul Lahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ne, magana ɗaya nake yi.
Ko me ke faruwa ne?
Wai sai na je gida ne mata allura saboda Allah, wai ba ta jin daɗi. Ko ni kuma na gaji.
Haba baby, me allura dan Allah, aikin ka ne fa.
A'a Jidda.
Na gaji, ta samu wani ya je mata. Ni na tintin na gaya mata a nemi wani kawai. Ni dai kin ga da Allah. Kin dafa abinci?
Na dafa abinci, amma dai idan muka je ka ci abinci kai wanka, ka je ka yi mata allurar nan ba.
Wallahi ba zan je ne mata allura ba.
Ni da Ado zai yi haka. Ya ba kuwa san irin san da nake masa. Salamu alaikum. My doctor. Ya gajiya? Lafiya kalau, ya aiki? Haba my doctor. Yanzu menene abun ɓata rai dan ka gani? Haba doctor. Dan na nemi wata alfarma a wurinka ban samu ba, kuma shi kenan ba za mu yi zumunci ba? In ka gani sai ka ɓata rai? Haba Allah. Ai mun zama ɗaya, ni wallahi wannan magana ta ma riga ta wuce a gurina.
Haka ne Hajiya, amma ni kaina ba haka na so ba. Na so a ce na aure ki, kuma Hajiya na tashi yau na kuma ganin alert na miliyan 1 a wayata daga gare ki. Ina ganin bai dace ba Hajiya. Zan dawo miki da
A'a, no, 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 kai haka za ka ɓata min rai. Duk abin da ka ga na turo maka da shi, ni na ga dama na tura maka, ba tambaya ta kai ba. Na baka kai abin da kake so da shi. Yanzu ma na zo ne in ji ko akwai problem.
Oh, wallahi ba wata damuwa wallahi Hajiya.
Are you sure?
Ba wani abu ba. Ya Hajiya?
A lafiya, lafiya, ta yi tafiya jiya. An fita da ita, za a ɗan duba lafiyarta. Ta san ne girma.
Kina gari ne?
Ta ina ne.
To ina jin gobe tun da na off duty zan zo mu gaisa insha Allah.
Shi kenan, ba damuwa.
Kuma menene matsalolin naki ne ma wani zubin? Tunda ya kamata dai na ji wasu wasu ko ban ji ba. A san yadda za a shawo kan.
My doctor.
Na gode.
Ka dai ce ba problem.
Na ba komai wallahi Hajiya. Ni dai kuna ba komai da baki nake ji. Allah ya rufa asiri. Allah ya ƙara Allah ya ƙara arziki.
To zan koma. To madalla.
Na gode.
Madalla.
Bayan mun yi haka da ita, an samu wani tsawon lokaci kamar sati 2, magana makamancin irin wannan ba ta shiga tsakaninmu ba.
To Abba, bayan haka Abba, Abba har yanzu baka gaya min tarihi na ba. Daga nan me biyo baya, Abba?
Haba Umar, wani irin tarihi kake so ka ji wanda ya wuce wannan?
Bayan an yi haka, rannan sai
Waye?
Ah, dakta ne, da kawo ne.
A dakta, shigo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajjaju. Ina huta.
Barka da zuwa.
Yau ga fara baya gagara. Yau Hajiya. Na iya zama na?
Haka ne fa.
Bismillah.
Ka nan.
To ai.
Ai you are not comfortable.
Wannan ma yayi.
Doctor, kar ka damu, zo kai zaman ka nan.
A Hajiya, wani daga nan sama sama. Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya.
Na leƙa ɗakin Hajiya ba kowa ciki.
Hajiya ta yi tafiya sati 2 da ya wuce.
Amma ba gayan ba?
Ba mu samu damar yin magana ba ne shi yasa.
Eh, gaskiya ne. Amma ai ya kamata a ce ko a waya a gaya mun sai mu sallama ko?
Gaskiya.
To Allah ya dawo mana da ita lafiya.
Amin.
Ya ayyuka, Hajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa?
To, kasuwa alhamdulillah, komai yana tafiya yadda muke so.
To Allah shige mana gaba. Kina duk kika ci kina son gani na, nace to bari in taso, Allah ya sa dai lafiya.
Doctor, furucina yana zuciyata. Hakanan gaskiyata tana cikin ƙalbina. Kalamai na kuwa su ne jarina. Doctor, idaniyata sun ƙwalla ƙwarai a kanka. A ƙarshe zuciya uwan naci ta nace akan abin da take so. Babu gudu, babu ja da baya.
Hajiya kenan. Hajiya, tabbas idonki sun gane miki abin da ba za su iya haƙura da shi ba. Sannan kuma zuciyarki ta riƙe abin da ba za ta iya jurewa ba. Amma da idon da zuciyar tabbas sun gano miki abin da ba za su taɓa samu ba.
Doctor, ba za su samu abin da suke so ba.
Iya gaskiya na gaya miki, Hajiya.
Ok, ba komai.
Yawwa, wanda da
Haka Allah ya so, kar ka damu.
gaskiya ne.
Ba komai. Haka Allah ya so. Sorry. Muna ta magana ma na manta ban baka komai ba. Bari in samo maka wani ɗan drinks.
Gara dai a ringa Hajiya.
Ka zauna daga nan don ka ji daɗin sha.
Hajiya ya
Ba damuwa doctor, kar mu jayayya. Gidan gidanka ne. Haba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sai dai ya yi sanyi sosai, kai kuma na san baka cika son abu mai sanyi ba.
To ya zan yi? Tunda mun zo gidan masu shan sanyi. Kuma wannan zafin da ake dole sai ana shan mai.
Wallahi Allah.
Amma magana ta gaskiya dai Hajiya dai da Allah dai mutunci dai a ci gaba, amma nan dai magana a batta da Allah.
Ba komai, kar ka damu doctor. Doctor, doctor.
Kuma yau Hajiya, ni ba na son yaudara kuma ba na son yaudare ki.
Gaskiya ne.
A ce wai ko don wani kwaɗayin abin duniya ko wani abu shine ba shine a gabana ba. Ba ni da shi, Hajiya. Amma gaskiya ɗaya ce. Dan tsauna ina yaudare ki, gwara in fito in gaya miki gaskiya sai mutuncin ya fi.
Gaskiya. Ya fi kankama ƙwarai kuwa. Haka yake doctor. Doctor, doctor.
Hajiya ce. Ya dai business kayan naki ba kike cewa za su kin sako tsara sako ne a kwantena ne kuma menene alƙawari?
Sun iso. Shekaran jiya na kai clearing ɗinsu. Doctor kenan. Wato kana ganin dai cewa ba zai yiwu ba ko doctor? Ina gani ga dukkan alamu kana tare da gajiya. Saboda yanayin aikin ku ba hutu.
Shi ne nake ganin shi wallahi.
Haka ne wallahi.
Hajiya.
Ba ƙaramin ba. Ka ji tare ne da rashin bacci. Ɗan yake.
Ce munafuka ce ke? Algunguma ce ke? A wani ka ki sa ki haka? Ki ce ka kuma mutuncin ke ta ne ni?
Kai haƙuri, ba laifina ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san zuciya sharrin shedan ne, kai haƙuri. My doctor, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah, ba laifina ba ne wallahi. Ka riga ka san sharrin zuciya, kai haƙuri.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah ka Don Allah ka yafe mini.
Ya yi Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da ke.
Ka yi haƙuri.
Allah ya isa.
My doctor, Allah ka yi haƙuri, ka yafe mu, wallahi ba laifina ba ne.
In ya fi miki ne?
Don Allah ka yi haƙuri.
In ya fi miki ne, Hajiya? Kin ci mutunci na. Yanzu da a ce ni da miki wannan me za me duniya za ta ce mu?
Ka san irin san da nake maka, my doctor. Ka yi haƙuri, don Allah ka yafe mini.
Shi sa aka ce duk inda mutum ya ba mace ba mace ba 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 kuka zauna da ita, to shedan ne na uku. Amma ke kin zama shedaniyar.
Sharrin shedan ne wallahi.
Ya ke ce shedaniyar. Allah ya isa. Ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa abin da kike mun, abin da kike mun.
Ka isa ka ja ni. Same ka a ruwan sanyi.
My dear. My dear, me ke faruwa ne? Wai ya aka yi zuciyarka take yin bulayi haka? Ba ka zaune ba ka tsaye, don Allah gaya min.
Ba komai, my dear. Zuciyata ba za ta taɓa yin bulayi ba, domin a tsaye take a guri ɗaya. Kuma ko da za ta yi bulayi, ba za ta ƙara zuwa gurin da za ta yi da na sani.
Kana nufin zuciyarka ta taɓa yin bulayin da ta yi da na sani?
Ƙwarai kuwa.
A ina kuma yaushe?
Gurin mai ƙaramar zuciya, munafuka, makira, mai shirya makirci ga bil'adama, wadda a fuska take kama da masu imani, amma zuci ba haka take ba.
Wace ce wannan ne?
Jidda, a bar magana, amma ba wani da wata magana illa mu ce Ubangiji Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, wanda muka aikata muna sani da wanda ba mu sani ba.
Amin. To amin, amma dan Allah ka daina sa damuwa a ranka. Ni ma sai ka sani a wani hali ba daɗi.
Insha Allah zan daina, Jidda. Na
Salamu alaikum.
Me kake ofis ɗina kuma? Me kake ofis ɗina? Muguwa, azzalima, mara zuciya.
Ko me za ka faɗa? Ba zan yi fushi ba. Domin na san ba yin ka ba ne, kamar yadda ni ma ba yin ka ba ne. Zuciya ce wacce ba ta da ƙashi, takan sa mutum ya aikata hairan ko sharri.
Zuciya. Zuciya. Me isa biki control ɗin zuciyar taki ba? Sai munafunci da zaki raba mutum da ra'ayinsa. Me haka?
Doctor, ni na tabbatar kana ra'ayina kamar yadda ni ma nake ra'ayinka. Domin in har baka ra'ayina, ba za ka taɓa karɓar abin hannuna ba. Ko kana so ka ce ban san me kake ciki ba? To ina son sanar da kai zuruma magana ce, mai hankali shi yake ganewa.
Walk out of my office. Ko kuma yanzu in sa.
No, abin bai kai na haka ba. Na zo in yi delivering wani message ne.
To ki je can inda zaki deliver din message ɗinki, ki deliver ba guri na ba.
Ya shafe ka.
Kaina ba ni da wani matsala da ke.
Ina so in gaya maka ne tun last month ban ga al'ada ta ba. Kuma a matsayinka na doctor, ka san me haka yake nufi. Ma'ana.
Hajiya? Kin san dalilin da yasa na kira ki a daren nan, Hajiya? Hajiya, na zauna na yi shawara. Hajiya, na yanke shawarar cewa zan aure ki. Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Shi ne idan kin amince an cire cikin nan, wannan shi ne kawai sharaɗi.
My doctor, kar ka manta na girme ka. Aƙalla na baka shekara 15 a haife. Don haka babu wani wayo da za ka yi mini.
A'a, ba Hajiya. Kin fa san halina. Wallahi da gaske nake. Idan ba zan yi abu ba, kin san halina, ba zan ce zan yi ba.
To, shikenan. Zan zo gobe asibitin naka in same ka sai a cire. To amma ina son tunatar da kai cewa akwai copies na hotunanka da suke a wajena wanda aka ɗauka lokacin da muke tare da kai a ɗaki.
Eh? Hoto? Ba komai, shikenan. A ci. Eh. To shikenan, Hajiya. Allah ya tashe mu lafiya. Ba matsala Hajiya, ki zo gobe idan Allah ya kai.
Shikenan. Zan zo insha Allah. Bye.
Wannan shi ne abin da ya faru.
To Abba, an cire cikin ko ba cire ba?
Haba Umar, me naka a ciki ko an cire ciki ko ba a cire ba?
Kai Hamza, na gaya maka na shiga hanci na ka bari ko? Baka da kunya ko?
Ba a cire ciki ba. Mun yi mun yi mu cire abin da yake cikin nata. Amma Allah bai nufa ba. Har sai da ta haifa abin da yake ciki.
Abba, ta haihu?
Ta haihu, Hamza.
To Abba, ina abin da ta haifa?
Yana nan da rai. Ita kuma Allah ya yi mata rasuwa a sanadiyar haihuwa. Don kuwa to, kin ringa jin abin da ya faru game da zamantakewa ta da 'yar uwarki da ita Hajiya Ramla, da kuma har bayan rasuwar yarki aka aura miki. Duk abin nan bai wuce wata 8 ba. Amma haka Allah ya nufa, tun daga shi ke ma yau Allah ya baki naki cikin wata 2. Ba irin abin da Ramla ba ta yi ta shiga tsakanina da Jidda ba, amma Jidda ta fahimci komai, ta kuma san gaskiya.
To ita wannan matan ba za ka yi maganin ta ba?
To maganin ta na me? Kawai na bar ta da Allah ne.
Ba kiran ka ake ba?
Kawai bashi. Zai gaji ya kare ba zan ɗauka ba, wani abokina ne. Idan
Sai kuma na ga lambar mace ne.
Wani abu ne kuma daban. Dai na gaya miki gaskiya, kuma kin san gaskiya ɗaya ce, kuma kin fahimci cewa alaƙar da ke tsakanina da Ramla da yadda aka yi ta ƙoƙarin tayar min da hankali a cikin.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Dr. Ado, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ɗanka na kawo.
Ɗan shi daga ina? Baiwa Allah, ko kin yi makuwa ne kika shigo mana gida kike maganan wani ɗa?
Makuwa daga ina?
Dama kana da wata matan ne a waje ban sani ba?
Aisha, ba ƙarya ciki, ɗana ne.
Me? Ɗanka?
Hajiya Ramla Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi.
San ban kyauta ba.
Wannan lamarin ma adalci ku yi dubawa, Dakta Ado ya yi abun kunya a gida na ku duba.
Doctor, doctor.
Karima.
Doctor, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karima, menene?
Ba Aisha. Kwana ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, doctor, tashi dan Allah dan Annabi. Doctor, dan Allah ka tashi, dan Allah dan Annabi, kan me biyu babu.
Ba zan iya tashi.
Dan Allah ka tashi. Doctor, doctor, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, dan Allah ka tashi.
Ba zan iya.